Dr. Bukar, kuma za ka iya cewa Dr. Abubakar Garba Bukar, wanda yake zaune a Rangaza, ta Unguwa ta Shauni, wanda yake gudanar da harkokin sana'o'insa a nan 'Yan Kaba Hadejia Road, layin da kuma Barau Ɗanbatta. Duk da yake dai yanzu muna son mu sake samun wani babban waje da ya fi nan wajen girma, domin inda za mu samu kwastomomin su dinga samu suna shaƙatawa, suna watayawa, sami isasshen waje. Sannan kuma ga duk masu son magungunan mu, in dai suka zo inda muke, ko ma ba a nan kusa suke ba, ko da suna wasu garuruka ma wanda yake ma ba su ma shafi Najeriya ba, to insha Allahu muna da hanyoyi, kafofi da muke aika magungunan mu na delivery. Su kamfaninnika wanda suke delivery, wanda yake sun riga sun fita a duniya, kamfaninnika da suka shafi kamar courier services wanda suke aika sako ta hanyoyi kamar ta jirgin sama ko ta motoci, duka muna tattare da su, kuma insha Allah su ne mana service ɗin da muke so. Kuma duk matsalolin da kake da su idan ka zo, in ma sun shafi ciwon zuciya ne kake da su, wanda yake mafi yawanci zaka tarar masu ciwon zuciya sukan samu ƙalubale kala-kala, kamar yawan haki wajen tafiya, saurin gajiya, gumi a fuska da wuya da ƙirji, aiki kaɗan su ga sun gaji, haki da kumburi. To insha Allah duk wannan ƙalubalen in suka zo, za mu ɗora su akan maganin da yake da dietary daga wanda yake nan da nan za su dinga samun fitsari, kumburin ya baje, kuma insha Allah zuciya ta samu lafiya su warke. Kuma duk mutanen da suke da matsaloli wanda suka shafi kamar kuma ciwon koda, shine muke ce musu kamar kidney disease, wanda yake akwai tsakuwa take zama a cikin koda wanda ake ce mata kidney stone. Akwai kuma kidney disease wanda yake sakamakon ta faru ne sakamakon ƙwayoyin cututtuka da suka same ta. To su ma duk waɗannan nau'ikan cututtuka ma da magungunan su. Dan duk matsayin da ta ɗauka, insha Allah idan ma ta shiga wannan dysuria ne, wanda yake ita kidney ɗin ba ta producing ɗin enough urine, ba ta fitar da fitsari yadda ya kamata, to muna da magungunan da suke da dietary effect wanda suke sa mutum ya dinga yin fitsari, kuma ba zai kai masa da matsayin da zai ce ma lallai sai an masa dialysis ba. Idan ma kana da kan dialysis ne, to muna da magungunan da za mu baka, insha Allah mu ɗauke ka da kan dialysis, ko da taka ta dinga aiki yadda ya kamata, ta dinga producing ɗin urine, tana filtration, ta dawo, matuƙar in ba ta mutu gaba ɗaya ba ne. Sannan kuma ga masu nau'in ulcer wanda ke yanzu ya riga ya zama kamar ruwan dare a Najeriya, saboda yanayin cima da muke da ita. Kusan mafi yawanci ciman mu abubuwa ne da suka shafi yawanci soyayyen abubuwa da yawan amfani da kayan maiƙo. To duk ma mutanen da suke amfani da irin wayannan abubuwan, ko ulcer ce da ta shafi wacce take ba da iska a ciki, wacce ake ce mata gastric ulcer, ko wacce ta shafi wacce take gyambon ciki, irin su peptic ulcer da duodenal ulcer, su ma duk irin wannan kashe-kashen ciwuka na ulcer da suka bambanta, kowanne muna ba da maganin ta, matuƙar kai mana bayani ga irin wacce take damun ka. Kuma idan ma kana fama da typhoid ko typhoid da malaria, muna da magungunan malaria masu kyau, masu inganci. Dan wasu lokaci zaka tarar mutum ya je ya kashe kuɗi da yawa akan magungunan typhoid ko na malaria, still idan ya zo ya kwana, ya zauna kwana 2, sai ya ji yamma ta kuma zuwa dare sai ya ji zazzaɓi ya rufe shi, saboda inda rana ne sai ya ji kuma yana harkokinsa lafiya lau. To mafi yawanci da rana abin da yasa ba sa samun ƙalubalen, rana akwai ƙarfin zagayawa jini, jini yana zagaya da ƙarfinsa. To amma yayin da yamma ta yi, yanayin temperature din, yanayin ɗumamar jikin ɗan adam ya yi ƙasa, to da haka sai zazzaɓin ya fara tasowa. To insha Allah muka baka wannan magungunan namu, zaka ji daɗi kuma zaka ba da labari. Magunguna ne da yake an riga an yi su, an jarraba su, wanda yake sun yi undergoing na abin da muke kira da clinical test, sun tafi shekaru da dama ana amfani da su, kuma an jarraba an gani suna yi. Wannan shine sakamako. Kuma sannan mun yi undergoing na wannan phytochemical screening, mun yi biological test, lalle suna amfani akan wayannan. Tunda yake ni kamata ba wani zan kai wa je min ba, sai pharmacy wanda yake qualified pharmacy mu muke zama mu analyze ɗin abubuwan mu, mu tabbatar da ingancin maganin mu. Ba wanda zai zauna ba ne ya ce maka magani kaza yana kaza yana kaza, amma bai san da yadda zai tantance magungunan ba, wace shaida yake da ita wacce yake zai iya tabbatar da magungunan har suna yi. To mu ba wannan ajin muke ba. Da haka nan gaba ma, especially masu harkar magunguna wanda yake ba su da ilimi sosai kuma ba su da certificate mai nisa, muna tunanin inda nake yanzu na fara gina waje, za mu dinga ɗan samun su. In dai mutum zai iya affording ya biya kuɗin fee, za mu koya masa yadda ake yi da yadda ake kuma tabbatar da ingancin magani da kuma yadda ake gwada magunguna akan cututtuka. Da yake wayansun su ba su da ƙarfin certificate ɗin da za su iya zuwa a ɗauke su a manyan makarantu domin su je su yi karatu, amma za mu zo mu koya musu a matsayin background level, za su ɗan samu idea yadda ake screening da magunguna, ake ɗan kuma tabbatar da su a kaman Matsayin preliminary stage da za su samu idea. Ɗaya kenan. Sannan kuma ma da magunguna da suka shafi kamar irin su rheumatism, wato shi ne ake cewa kamar sanyin kashi ko kuma ciwon gaɓoɓi. Kuma da mutanen da suke fama da gout, matsala na uric acid, masu yawan cin nama da waye, za su zama gwiwa da wani da kumbura, ciki na ciwo, yana da kurkusa. To insha Allah muka baka wannan maganin, zaka ji daɗi, zaka yi rayuwa mai kyau. Kuma ina ga mutanen da suke fama da ciwuka kamar da suka shafi ciwuka na tsoka kenan, kuma da jijiya, wanda ake cewa kamar nerves problem, nervous disorder, mutanen da jijiyoyin suna tafiya na rikewa, suna ƙagewa, wannan matsaloli na jijiyoyi, to za mu baka magani. Kuma akwai magungunan da muke amfani da su kamar irin su massage oil da muke da su, wanda suke sa muscle spoon takwas su riƙe, dinga tauri, mutum zai tashi ya ji kamar zai ɗauki duniya. To insha Allah akwai irin wannan magungunan. Kuma duk inda kake, a duk inda kake a Najeriya ko ba a Najeriya ba, wannan hanya ce mafi sauƙi da za mu tura maka kuɗin magunguna, za mu tura maka magungunan ka a duk inda kake, matuƙar za ka biya kuɗin da za ka biya wannan wanda za su kai maka wannan magunguna. Insha Allah za mu tura maka magunguna duk inda kake so. Kuma ba a nan muka tsaya ba, akwai mutane da suke da cututtuka na kala-kala, ciwuka na ciki, ciwon ciki, ƙaba na ciki wanda ake ce mata hernia, wanda yake ta ƙaba ita ma kanta zaka tarar ta kasu kashi kala. Akwai wacce take kama marena, akwai take fitowa cikin hanji, akwai take fitowa ƙasan wannan ƙashin kirjinka, za ka ga yana kumbura, ya maka zafi, wanda ake kiranta epigastric hernia. To duk irin wannan hernia din da ake da su da kashe-kashen sa, insha Allah muka ba mutum wannan bulli da yake samu na ciki ko kuma marena ko waye, insha Allah zai mamaki, zai ga za a treating din wayannan matsaloli. Ga sunan dai kala-kala. Kuma akwai matsaloli na sanyi kala-kala su ma da muke ba da magungunan su. Akwai wanda suka shafi kamar fungal infection. Mafi yawanci mata suna yawan samun matsala na fungal infection, especially akwai yanayin fungal da suke zama a gaban mata, gaban farjin mata, wanda muke ce mata candidiasis albicans, wacce za ka tana da fitar da wani farin ruwa, wani abu mai firji firji, kuma yana da wahalar tafiya. Dan fungal tana ɗaya daga cikin cututtuka wanda yake da very stubborn, suna da damu da naci, kuma suna da wahalar magunguna wajen tafiyar da su. To muna da magungunan da muke bayarwa, mutum zai managing ɗinsu, sannan da kaɗan kuma su zo su tafi, mutum ya ji daɗin rayuwarsa, especially mace. Dan irin wannan cutukan sukan ƙalubalanci mace, sa mata ƙaiƙayi, bushewa, rashin ni'ima, kuma suka yi ƙarfi ma har su taɓa musu ƙwayayen haihuwarsu, wanda yake sakamakon wannan ciwuka na sanyi da suka dame su ya zama na su hana musu ma haihuwa, kuma su hana musu walwala da mijinsu. Mijinta ma dinga tunanin shi ko wannan mata fa ta gallabe shi, kullum cikin matsala, kullum cikin bushewa, kullum cikin larura, tana fitar da wani abu mai wari. To ina to sai dinga tunanin cewa shi da best solution shine ƙara wata mata ma da zai huta da ita, ita wannan dai ta dan zauna dai a matsayin dai matar uwar gida. Kaga mata ba su haka ba. Kuma akwai leukotia. Shi ma leukotia yanayin ciwo ne da yake kama mata, wanda yake fitar da ruwa da yawa a cikin gaban mace, kuma ka dinga jin ruwa mai wari da ƙarni da yanayi dai mara daɗi da ƙaiƙayi. To su ma kansu wannan muna ba da magani da yake treating irin wannan cututtuka da suke damun mata. Akwai ita ma wata bacteria take zama, ake ce mata pseudomonas. Ita ma bacteria ce take zama ga mata, tana kama su, takan sa ƙaiƙayin gaba da ɗaɗewa da waye. To su ma duk muna ba da magunguna da irin wannan. Kuma akwai staphylococcus, shi ma muna bayarwa. Duk jinsin dai da ya saba da coccus family, da staphylococcus da streptococcus, duka muna ba da maganin su, muna treating din irin wannan cutuka da suke attacking din, suke takura mata da waye da yanayin su. Sannan kuma akwai kuma cututtuka da mata suke fama da su, especially mata na yanzu. Za ka tara wanda suka shafi kamar hormones, abubuwa da suke aika sako na jikin ɗan adam, wanda yake mafi yawanci su wannan hormones idan suka tafi, na ɗaya suna kawo matsalar haihuwa, na biyu sukan riƙe da al'ada, na uku sukan ɗauke mace sha'awa, na huɗu sukan ɗauke wa mace ni'ima da take tattare da ita, especially prolactin ɗinta idan yayi ƙasa. Wanda yake prolactin shine yake responsibility, yake kuma stimulating ɗin breast milk, shi yake samar da nono ga mace, kuma shi yake samar kamar da estrogen, ruwan jikin halitta da yake ba mata ni'ima. Mafi yawanci mata suna fuskanta da irin wannan matsalolin kala-kala. To duk matsaloli na hormones muna ba da magunguna kala-kala wanda suke tackling ɗin irin wannan magunguna. Akwai irin su Pueraria, akwai irin su majakani, akwai irin su dunkui, akwai irin su asparagus racemum. Wayannan magunguna ne da duniya ta yarda da su, ta yarda da ingancin su, kuma suke aiki 100%. To insha Allah za mu dora mata kan irin wayannan abubuwa da za su samu, za su yi waraka. Kuma especially matan da ba su haihuwa sakamakon matsaloli na hormones, wanda yake ba daidai ba, wanda su suke kawo haihuwa, su suke daidaita abubuwa. To muna ba da magungunan da insha Allah za su daidaita mata hormones ɗinta, ta zama tana ɗaukan ciki, ba abin da yake damun, tana rayuwa daidai da kowa kamar yadda. Kuma akwai mata da suke shiga, su kuma suke shiga menopause. Akwai abin da muke cewa hot flash. Shi wannan hot flash din, sakamakon rashin yin al'ada da ba sa yi kullum, zai zama za su dinga samun nauyin jiki, ciwon jiki da nukurkusa. To ma da magungunan da suke treating ɗin irin wannan problem ɗin sakamakon rashin al'ada, ta zauna ta yi daɗin rayuwarta, ba abin da yake damunta, ta ji jikinta ba nauyi freely, komai nata ya dinga stimulating. Kuma akwai matan da su kuma suke da wannan ya zama na cewa breast milk insufficient, wanda yake su kuma sun haihu, ba su da ruwan nono da za su bayar domin yaron su ya samu ya dinga sha. To ba da magungunan da suke stimulating din breast milk insufficient, za su ba da isasshen nono da yaro yake buƙata ya sha. To akwai kuma matan da su kuma maman nasu ne a shafa kamar ƙirjin ƙato, wanda yake babu abin da ma za ka gansu kai sha'awarsa a matsayi na mata, wanda yake shi ma mijin ma kawai za ka ga yana zaune da su kullum idonsa na waje, saboda ba ta da center na attraction. Don wannan shine yake fito da mace wajen kwalliya da kuma yake nuna cikan mace. To muna da ba da magungunan da su kuma target ɗinsu shine suna stimulating ɗin breast tissue, no tsokar naman halittar nono da suke sa su kuma suke tohowa sakamakon wancan. Shi kuma nono kawai ruwan nono yake fitar da tsatsansa domin yaro ya samu ya sha. To nononta zai fito, zai dinga growing, ya cika yanda ake so a cikin kirjinta, wanda kowa ya ganta sai ya sha'awa, kuma ta yi kwalliya ita ma kanta sai ta sha'awa kwalliyarta. To akwai wannan magunguna kala-kala da muke da su. Kuma akwai magani da muke ba na dandruff, wato shi ne ake cewa amosanin ka. Mostly mata suna son gashi, suna son gashin suna fitowa yana kyalle yana waye. To shi dandruff ɗin nan shi ma yanayin ƙwayar wata halitta ce da take kama gashi, yake cewa da kuma kama fatar gashi wanda ake cewa scalp, zai dinga fitar da kamar wani abu kamar saɓa da wani abu. Shi ma nan ai duk jinsin fungal ne da yake attacking ɗin gashin, ya hana gashin fitowa, ya dinga lalata, kuma kullum kai ƙaiƙayi da rashin jin daɗi. To shi ma muna da maganin da za mu bayar, mace za ta dinga shafa, insha Allah zai kashe wannan fungal ɗin da yake growing a kai, sannan kuma gashin nata ya ci gaba da growing yana kyau yana shining. To ga su nan dai magunguna ne da muke da su. A gaskiya magunguna ne muke da su wanda muke producing ɗinsu sun fi kala 300 da wani abu. Ya danganta dai da ya matsalar ka take, wani lokaci ka zo kake son a baka, duk za mu baka. Ina kuma mutane da suke samun ciwon baya, ciwon ƙafafuwa, ka gane, da kuma cervical spondylosis. Wani lokacin shi kuma kamar wannan ƙashi ne yake fitowa a cikin ƙashin baya, yake ɗan danne laka ɗin, to sai ka tarar kamar saƙo baya tafiya da zai aika ƙwaƙwalwa, sai ka tarar hannu ya dinga nauyi, jiki ko ina ba a iya sarrafa shi, abin ya dinga dai damun mutum kullum, mugun ciwo. To shi ma muna da maganin da muke bayarwa, kamar massage oil ne, yana treating ɗin wannan problem ɗin completely. Insha Allah duk mutumin da ya san Almizan, in dai ya taɓa mu'amala da shi, to insha Allah zai gaya maka ƙoƙarin da muke wajen taimaka al'umma wajen samun lafiya. Matuƙa dai mu mukan ɗauki magungunanmu da muhimmanci, kuma mukan ɓata lokaci a kansu domin tabbatar da cewa mun fitar da wayansu abubuwa da za su taimaka wa kwastomominmu domin gamsar da su saboda mu'amala da su na yau da kullum. To, kuma duk mutumin da yake da tambayoyi ko wasu abubuwa da yake buƙata, to ƙofar mu a buɗe take. Muna da WhatsApp line da zai iya turo mana saƙonsa, kuma akwai text message, dukkan yana buƙata duk zai iya ganin lambobinmu a duk inda yake. Zai iya yi mana, za mu iya gani. Idan WhatsApp message ne ya ga dama zai iya tura, idan kuma voice ne yake buƙata ya yi, za mu iya bashi shi ma amsa ta voice message, mu tura masa iya gwargwadon yanayin tambayar sa yadda take. Kuma idan mutane kuma akwai masu buƙata cewa wani lokacin ma suna buƙatar su dinga saran magungunan namu su dinga sayarwa a gurare daban-daban, to duk wannan ƙofa a buɗe take ga duk mai buƙata ya zo ya sara, ya je ya tallata domin tallata mutanen da yake mu'amala da su. Su ma duka wannan ƙofofin namu a buɗe suke na wannan ɓangarori.
Dubawa kyauta.
Sannan kuma kasancewa mafi yawanci cututtuka da ake fama da su na zamani, ba za ka iya detecting ɗin cuta mutum ka zo ka ce kawai mutum yana da cuta kaza ba ko cuta kaza ne yake damunsa. To ina ganin an riga an wuce wannan ƙarnin. Sai dai duk da yake wasu cututtukan sukan manifesting ɗin kansu su fito a iya gane cewa yes, wannan cuta kaza ce take damunka. Kamar cutar fata, ana gani za a iya to wannan cuta kana da cutar fata, Bari mu baka magungunan cutar fata da suka kama. To duk da yake cutar fata ta fito ta bayyana, su ma kansu cutar fata ai nau'i nau'i ne, sun kashi kashi kashi. To duka wasu abubuwa ne da ka gani dan adam suna buƙatar gwaje-gwaje. To muna da mashina da muke gwada mutum, tabbatar da cewa wace irin cuta ce take damun su, domin mu ɗora shi akan magani. Kuma idan za mu yi maka wannan gwajin, kar ka dinga tunani a'a za mu caje ka wasu kuɗi ne dubunnai, a'a, za mu yi maka wannan gwaji kyauta ne. Idan ma baka da kuɗin da zaka sai magani, duk lokacin da ka shirya zaka zo ka samu, amma mun gwada ka ga abin da yake damun ka, kuma magunguna zaka sa, zaka sai kaza, zaka sai kaza, zaka sai kaza. Idan ma kuɗin ka bai kai ba, za mu ce to sai kaza ka fara amfani da shi, maybe lokaci kaza zaka yi zuwa ka sai gada. In kuma ka Allah ya taimake ka ciwon ya warke, to kuma shikenan, baka da wata matsala. To duk irin wannan. Sannan kuma duk da haka kuma kullum tunanin mu cewa da mashina da suke tafiya a cikin duniya wanne ne suka zo, tun da yake kullum ilimi karuwa yake. To mu haka kullum ilimin mu tunanin mu cewa ya za mu sake ƙaro mashina wanda za su tafi da zamani, wanda yake kullum ilimi sai canja yake. Kar ka tunani abin da ka sani da wayansu sun sake yin ilimi, sun sake bunƙasa, sun sake bunƙasa bincike akan wannan mashina din. To mukan bi zamani, mukan bi trend, ya aka yi yanzu, wani ci gaba ake buƙata, wani mashin ake buƙata. To duk wannan yanzu kuma duk kayan gwaje-gwaje irin su typhoid, malaria, matsaloli na hanta, hepatitis da waye, insha Allah nan gaba da kaɗan za mu yi provision ɗinsu, tunda dukkan mafi yawanci 'ya'yana duka da ya qualified medical personnel. To insha Allah yara na ya so su yi maka testing su gwada ka, tunda Allah gaskiya kore min yara wanda yake suna ɗan basira, kuma mun tura su kan medical line sun je sun yi karatu. Kowanne akwai abin da za mu bashi ya zo ya yi.
Lambar waya da email.
Sannan kuma duk mutumin da yake son ya same mu, tunda yake yanzu harka ce ta zamani, harka ce ta communication, harka ce ta sadarwa, Allah ka sauƙi, ba sai ka ce za ka taso tun daga wani gari ka zo ba domin ka yi wannan. Idan kuma ka je wani wajen ma an maka gwaje-gwaje akan matsaloli da suke damun ka, to za ka iya tura mana ta WhatsApp number ɗinka, mu ga matsalolinka, mai muke damun ka, sai mu tura maka magunguna. Tunda yake wani yayi nisa, ba lallai ba ne sai ya zo mun gwada shi. To amma za mu yi depending da wani sakamako da aka fitar masa da shi ko a asibiti ko wani lab da ya je aka yi masa gwaji na treating ɗin kaza da matsala kaza, amma ya yi magani Allah bai sa ya dace ba, to insha Allah za mu tura masa magani, kuma bi izinin Allah, Allah ya taimake shi, zai rabu da wannan matsaloli. Especially wanda yake son same mu ta WhatsApp ko su tura mana sako ta WhatsApp ko su turo mana wani sakamako da aka yi musu gwaji ta WhatsApp, to za su iya samun mu akan wannan namba tamu, shine 081 ko kuma 801 87 5 5 5 2 8. Zan sake maimaitawa: 081 87 555 guda uku sai 028. Akwai kuma 081 35 34 4631. Wannan lambobi ne za a iya samun mu ko ta WhatsApp ko kuma kira direct. Insha Allah mutum zai iya samun mu, babu wani matsala. Kuma duk lokacin da ya same mu, ba busy gare mu ba, wani lokacin kamar 12n dare ko kuma sama da 12n dare, 12 da wani abu, nakan ɗauka in bi saƙonnin mutane ɗaya bayan ɗaya, in dinga amsa musu tambayoyinsu. Shi yasa na fi son duk kuma mutum zai bugo direct ya same ni, na fi son ya bugo kamar 12n dare haka ko kuma 12:30. A lokacin ina da lokaci isasshe da zan ansa masa tambayoyin nasa. Don wani lokacin mutane sukan bugo lokacin da nake ganin patient, ina consultation. To wani lokacin suna ɗan kamar distracting ɗin attention ɗina. To amma dai mutum ya son ya bugo in ansa masa tambayarsa a lokacin da yake buƙata, samu lokacin bashi amsa sosai, to zai iya bugo mun kamar 12:30 na dare. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu gaya. Kuma duk mutumin da yake turo mana saƙo ta email address, idan yana amfani da email, wannan ba matsala ba ne. Zai iya tura mana akan email ɗina bukarbk16@gmail.com. Gmail muke amfani da shi, ba wannan ba. Kuma zan sake maimaita: bukar sai kuma bk sai kuma 16@gmail.com. Wannan shine zai iya samun na ta Gmail. Ina fata wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke dan samarwa kala-kala. Sannan kuma especially mutanen da suke da 'ya'ya mata, an za su yi musu aure, saboda yanzu most of the crisis ɗin da ake samu, mutum ne zai zo ko kuma mata ne su aure da 'ya'yan sun san suna tambare da cututtuka kala-kala, sai su je su ɗauke su, especially wannan lokaci da cututtuka suka yi yawa na infection kala-kala, ga sunan sun taru.
Za a ɗauki mutum kwata-kwata, za ka tara tana da problem ɗin infection, kuma tana da matsalar hormonal imbalance, wadda tana da matsalar al'ada. Idan ta je kwana ɗaya biyu ana zancen amarya, shi kenan sai ta yi ciwon ciki, ciwon mara, ciwon ai. Duk wannan bai dace ba. Duk wannan wayansu abubuwa ne da yake pre treatment arrangement ne. Dole idan kina da ya, ki zama da kin fitar da ita daga cikin wasu kangin cututtuka da suke da su. Ba za ki ɗauki cututtuka ki je ki kai mijin ba, daga nan kuma sannan ta zo ta dambara wa shi ma mijin. Dan su mata da kake gani sun fi maza saurin ɗaukan cututtuka irin na sanyi sama da maza, saboda su mafi yawanci system ɗinsu a buɗe yake, ba kamar maza ba, wanda yake tendency ɗinsu na ɗaukan cututtuka is 1 over 2, is very high, ba kamar namiji ba. Namiji is very low, tunda abinsa mafi yawanci ko a tsaye ne, kuma abu kuma shi is not open. To da haka zaki ga mafi yawanci matan su suke ɗaukar cutuka zai suka yi musu. Sai dai in namiji ta aura wanda yake mai biye biyen mata da waye, to wannan is another entirely different. Amma mostly cases na cututtuka da ake ɗauka na sanyi a cikin gida da ake gani, mata da aka aura su suke kai mazajen su, su kuma mazajen nasu su dinga fama su ma su ɗauka. Sannan kuma shi da matar tasa ana matsayin amarya, kullum ka dinga ganin sa neman magani, wanda yake is unfair, bai dace ba. Wanda yake yanzu an shiga advanced society, an shiga society da ya kamata cewa Allah kawo ci gaba da sauƙi da media, kullum ana wayewa da mutane kai. To ya kamata mutane su dinga contributing, suna dubawa gama. Kamar wata mata mai wa'azi kenan nake jin labarin take cewa ya kamata a dinga treating din mata, ba kayan daki da za a yi mata ba. Kayan daki is nothing, duk wannan ba shi ba ne na balon aure. Na dai ce yake tana tarbiyya, sannan kuma an kai ta bata da cututtukan da za su dame ta ba. Ƙarshen ta daga ba tarin wannan kayan da kika kai masa, cututtuka an saka gallabe shi ma suka kama shi. In ba shi da kuɗi ya ce a dinga sai da kayan ɗakin kawai a yi magani. To kaga dai ai abin da ake gudu dai bai tsira ba. To wannan shara kenan da muke ba mutane kala kala kenan shine. Kuma ina mazan da yake su kuma ba su da ƙarfi, shine muke cewa impotency, rashin ƙarfi azzakari, wanda yake azzakari very flaccid, ba shi da ƙarfi, ba sa iya gamsan da iyalansu. To wayannan da kake gani su kuma wannan matsaloli zaka tara matsaloli ne da suka shafi zinc. Zinc mafi yawanci yana ɗaya daga cikin sinadarin da in ya ƙasa yakan sa maza sukan ɗan samun saurin inzali da saurin kawowa. To muna da magani kala-kala wayan da yake suna treating ɗin irin wayannan problem ɗin. Kuma ina mutane su kuma suke fama da masturbation, wanda yake suke biya kansu buƙata, maza da mata. Shi problem ɗin masturbation yana leading ɗin problem ne da yawa, saboda hatta immune system ɗin na jikin ɗan adam, garkuwar da take taimakawa wajen kawo kare ka daga ɓangarorin cututtuka kala-kala, yakan girgiza su, sukan zama da sun yi ƙasa sosai, kuma sukan leading to the erectile dysfunction, rashin ƙarfin azzakari. Ka gane pH ɗinka is not balance, daga nan sai a dinga samun leakage of semen, shi ne wanda ce masa spermatorrhea, ko ka ga farin ruwa yana fita daga gabanka, azzakarinka ba ƙarfi, gangancewa, crisis dai iri-iri. Daga baya kuma sai mutum ya aure kuma sannan da shi da matarsa kuma su daura zama abokan rigima, dan mace ba abin da take so illa ka biya mata buƙata wajen saduwa. To yanda aka kasance kana da lower zinc count, zinc ɗinka ba shi da ƙarfi, ka gani, to daga nan kuma sai zo ya taɓa wannan semen volume ɗinka, abin da yake producing ɗin kamar sperm egg, yake producing ɗin ƙwayayen haihuwa, kuma sai su yi ƙasa. To ga abin ya tara mata da yawa, ga shi kai baka haihuwa, bayan haihuwa ka sun yi ƙasa, ga rashin ƙarfi, da kuma gashi abubuwa kuma ba sa tafiya yadda ake so. To haka sai crisis, sai ta dinga nema wata the next solution. Shi ma ga namiji dai ya shiga cikin wani yanayi, ga shi auren ba ya satisfying ɗin partner ɗinsa, shi ma ga yana jin haushinsa. Da ka je sai ka ce agwagwa minti ɗaya biyu ko zakara ya kawo, wanda yake very shameful ga maza. Dole ne kamar yaƙi ne in za ka yi shi, in ka ce za ka yi aure, idan kana targeting ɗin wata ƙasa da za ka yaƙe ta, to na farko za ka yi assessing ɗin wani irin makamai gare ta. Dole ka shirya makamai tunda mace za ka je ka ɗauko. Dole ka shirya kayan yaƙi za ka tunkare ta, tunda tun daga can su ne mata tsimi ne a cikin gida, abubuwan da za su yi stimulating ɗin hormones ɗin ta sa su ɗago ta dinga kawowa, ko taɓa hannunta akai ya zama ta kawo. To ta riga ta shirya, ta riga ta yi waye, ta fito filin daga, kai kuma ka zo baka iya yin komai. Daga ta zo sai ta kwana da kai, da kaka akwai shi. Dole ne duk inda zaka je, ko gona zaka je, ko makaranta zaka je, zama da akwai biranka, akwai takarda. Sannan kuma ka dinga tunani a ina zaka dinga samun textbook wanda zaka dinga consultation, wasu abubuwa da baka sani ba ka je kai. To haka dan adam yake, komai shiri yake masa. Kawo aka tarar mutane kawai za a je a auren shi kenan, daga nan sai kama kame. Sai ina ba mutane shawara dai, duk dai abin da za su yi zama sun shirya masa, insha Allah za a ga ba za a samu matsala ba. Kuma ƙofa ta abu da take duk inda mutum ya zo za mu taimaka masa waye. Kuma mutum ko likita ne na zamani, wanda yake mafi yawanci likitocinmu na zamani wanda suka karatu a university irin na nan Najeriya, A gaskiya ba su da ilimin magunguna. Mafi yawanci sun dogara da magunguna na Bature. They are not expert akan wannan harkoki. Na haka kawai sun dogara ne, kamar sun zama marketers ne na kasashen waje. To, duk wani likita da yake da matsala ko kuma rashin karfi ko wasu matsalolinsa, shi ma zai iya zuwa mu ba mu treating ɗinsa, mu ɗora shi akan herbs wanda yake da very genuine, wanda zai ji daɗin rayuwarsa, ya ga rayuwarsa ta canza, ya rabu da amfani da maso da chemical da ake amfani da su. Saboda in ka duba dukkan method na extraction na magunguna da wayansu abubuwa, duk system ne na Turawa, kuma duka ana amfani da chemical content ne. Kowa riga ya sani na extraction din magunguna domin su ba da sakamako abin da yake so. To, let's go for natural, abin da Allah ya samar da shi, ba canza masa wani yanayi ba, kai amfani da shi domin ka samu lafiya. Wannan shine abin da muke takama da shi, kuma mun gode Allah da ya mana wannan baiwa da muka zo muka kuma nemo ilimi da muka zo mu taimaki jama'a. Ni ba gada ne ba, to amma gaskiya mun shiga duniya, mun yi fafutuka, mun yi karatu, mun je mun nemo kwali, kuma har yanzu na sake koma makaranta, na sake ɗorawa akan karatu na pharmacy da nake yi. Kuma ina alfahari da wannan course da nake yi na yi domin na taimaka jama'a suna samun waraka sosai da sosai. Yawwa.